One boyfriend na ashawo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan zaman, kamar yadda za ku gani, takensa shine jakar gayu za ta auri bature. Akwai wasu bayanai da jakar gayu ta yi, shi ma dai na sukan aure da nuna auren ba abin yi ba ne, da nuna auren zalunci ne ga ‘'ya'ya mata. A cikin zaluncin kuma sai ta kawo maganar ƙwacewa mace identity ɗinta. To a wannan zaman za mu fito da abun fili daga cikin maganganunta guda biyu, mu gani musulmi da take attacking su ne idan suka auri mace suke ƙwace mata identity, ko kuma bature da take shirin aura, kamar yadda ita da wanda ta yi hosting suka yi maganar, su ne suke ƙwace identity. Don mu ƙara mu ringa gane irin wa'annan matan wai ina suka sa gaba. Za ka gane kawai su musulunci ne da musulmi ba su yi musu ba, shi yasa musulunci da musulmi ne kawai ba su yi musu ba za su zage su saboda wani dalili, ko ma meye dalilin, saboda wani dalili. Mu saurari wani bidiyo.
Ne kike yi, you are your own person, but da zaran kin aure shikenan, abubuwan da kika daɗe kina building ma kanki, ma rayuwanki, ya zama kamar ya tsaya cak. Identity ɗinki ma for wasu shikenan, like.
Tana nuna aure kawai rusa rayuwar mace ne. Idan kika yi aure, duk abin da da kika kasance kina gina wa rayuwarki, shikenan, identity ɗinki ma ƙwace miki shi za a yi.
Babu shi, a aje wannan a gefe, ka canza sunanka and everything, wannan ɗaya kenan, ya koma na namiji. Na
Ga ƙwace identity nan ta faɗa shine ka canja sunanka ya koma na namiji. Sunanki Fatimatu Muhammad, sai kika auri wani miji sunansa Musa. To yanzu zai ƙwace miki identity, sai ki koma Fatimatu Musa. Abin da take faɗa kenan. To amma ka ga wannan abin, musulmi da musulunci ne suke akan wannan, ko kuma turawa kafirai su suke akan wannan? Ko ka ga musulmi yana yin wannan salon, za ka tarar ya ɗebo shi ne daga cikin turawa, ba wai addininsa ne ya koya mar haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ca yayi ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallah. Ku kira su da sunan iyayensu, wannan shi ya fi daidai da adalci a gurin Allah. Kowa a bar shi da identity ɗinsa, kar a ƙwace wa kowa identity ɗinsa. Shi yasa ma ko a lahira Allah ya ce la taziru waziratu wizra ukhra. A lahira ai identity ɗin kowa shine aikin da ya zo da shi. Wa hal lil insani illa ma sa'a. Akwai abin da Ɗan adam yake da shi in ba abin da ya aikata ba shine identity ɗinka. Kai mutumin kirki ne, ka zo da aiki na gari. Mutumin banza, wanda ya zo da aikin banza. To a Musulunci, a duniya da a lahira, kowa ana barin sa ne da identity nsa. Kaga kenan idan ka kalla, da mu da mushrikai, kafirai, Turawa, waye yake ƙwace wa mace identity ta yanda idan ta auri namiji sunanta sai ya canja daga na babanta ya koma na mijinta? Turawa ne suke haka. Amma kaga ta zo tana zagin Musulmi da shi, a daidai lokacin da kuma ga ta can wai za ta auri wai miji arne, za ta auri Bature arne.
Biyu, maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko dan an ce a yi aure a raya sunna ba, kawai gani suke yi ai idan sun yi aure kawai sun sami 'yar aiki, sun sami mai dafa musu abinci.
Wai maza da yawa suna yin aure ne ba don ibada ba, sai dan in sun yi auren suna ganin sun samu 'yar aiki. Kuma wai aikin da ta faɗa, wai sun samu mai dafa musu abinci. Ita tana ganin namijin da shari'a ta ce ya ba da gurin zama, ya ba da abinci, ya ba da abin sha, yake kulawa da lafiyarta, idan wani abu ya zo zai cutar da ita shi zai miƙe tsaye, duk wannan abubuwan da yake mata, bai cancanta ta girka mar abinci ba. Ba ma fa shi za ta girka ba, ta girka musu abincin da za su ci. In ya kawo abincin da za su ci, ta girka abincin da za ta ci, shi ma ta ɗebar mar a ciki. Tana ganin wannan bautar da matan ne.
Abinci, sun samu mai wanke musu kaya, sun samu wanda za ta zauna ta
Kaga wannan jakantar da jahilcin da ire-irenta suke yi, wai sun samu mai wanke musu kaya. Na faɗa a ɗaya daga cikin bidiyoyin da na yi mata, tsabar jakanta ce da toshewar ƙwaƙwalwa ka samu abin da yake ka samu aikin wasu 'yan tsirari ka ɗora wa majority shi. Yanzu mazan da suke auren mace suna sa ran ta wanke musu kaya guda nawa ne? Guda nawa ne in ka kwatanta su da mazan da su dai sun yi aure, in ta ga dama ta wanke, oho, in bata wanke ba zai wanke abinsa ko kuma ya kai a wanke masa. Kai, yawancin maza ma suna cewa su wankin matansu ma ba sa so, don mata ba su iya wanki ba, dafar musu da kaya suke. Amma ta ɗauko wasu 'yan tsirari da suke sa wa kansu dole matarsu sai ta musu wanki, kawai ta jibgawa maza. Ta ya za ka ɗauko ɗabi'ar 'yan tsirari ka ringa zargin mutane da ita, in ban da tsabar jakanta da jahilci? In an yi magana sai ta ce ai ta ce wasu. To wasu kamayya? Sai ki ce wasu 'yan kaɗan kaza kaza kaza, idan dai wannan wasun taki kina so ta yi aiki.
Haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu.
Wai daga cikin bautar da mata, shi yasa na gaya muku wannan yarinyar zagin Allah take, zagin Manzon Allah take, attacking ɗin addini take yi. Wai daga cikin bautar da mace shine ta haifi 'ya'ya, ta ringa kula da 'ya'yan, rainon 'ya'ya. Wannan bautar da mace ne, zaluntar mace ne. Ka kalla, Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul waludal waduda, ku auri mata 'yan soyayya masu haihuwa. To wannan a aure tan ta haifa muku 'ya'ya, wannan zaluntar mace ne, bautar da ita ne a tunanin wannan da aƙidarta. Ta yi rainon 'ya'ya, Shi ma wannan wai a ya sunansa zaluntar mace ne. Hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Mace fa mai kiwo ce a gidan mijinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana za ta yi rainon a ‘ya'yansa, kuma za ta yi masa hidima, ta kula da dukiyarsa. Ice wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta dangane da abin kiwonta. A wani lafazin ma fi baiti ra'iyatun fi baiti zawjiha, mai kiwo ce a gidan mijinta kuma mai kula ce da 'ya'yan mijin nata. A hadisi ma ya tabbatar da cewa mace ta gari ita ce wadda za ta kiyaye mutuncinta, ta kula ma da dukiyarka. Mace ta gari kenan. To ita wannan duk a gurinta wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira a haka, Musulunci ya tsara rayuwar aure a haka, wannan duk zaluntar mace ne, bautar da mace ne, kuma ba daidai ba ne ba.
Dai ke dai slave kawai.
Kaji?
Maza da dama da
A aure ki ki yi girki, a aure ki ki yi rainon ‘ya'ya, a aure ki ki haihu, a aure ki ki yi wa mijinki wanki, to kawai kin zama slave. Kawai dai ke dai slave kawai, haka ta ce. Duk wannan ababen, a aure ki ki haihu, a aure ki ki yi rainon ‘ya'ya, a aure ki ya sunansa, a aure ki ki haihu, a aure ki ki yi rainon ‘ya'ya. Duk fa wannan fa ya sunansa addinin Musulunci ne, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, gashi nan mun karanta a hadisi. A aure ki ki yi wa mutum girki. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam fa ‘yarsa ma hannunta har kanta ya ringa yi, Fatimatu radiyallahu anha. A gidan miji tana yi wa Sayyidina Aliyu hidima da aiki, aikin gida. Kuma me aikin gidan in ba girkin ba? Hannunta har kanta yake. Wannan a wurinta duk cin mutuncin mata ne, zaluntar mata ne, tunda musulmi ne suke yi. Amma duk abin da arna suke yi, su wannan bai dame ta ba.
Dalilan da yasa suke yin aure kenan. To akan me zan tsaya ina damun kaina? In je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me?
To wannan ba wanda ya hana ki, ba wanda ya hana ki a irin wannan rayuwar da ake yi. Allah ma ca ya faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya yi kafirci. Amma mu dai abin da muka sani shine duk wanda ya taɓa addinin mu, duk wanda ya taɓa annabin mu, mu ma za mu taɓa shi. Da zuwa kika yi kika ƙi yin aurenki, kika zauna kina ta yawon tazubar ɗinki, kina iskancinki da karuwancinki da sheƙe aya a gari, to ba wanda wa ma kika ga ya kula ki lokacin da kike hakan. To amma yanzu kin karkato kuma sai kin taɓa addininmu. To wannan kuma ba zai yiwu ba wallahi, wannan kuma ba zai yiwu ba.
Akan me? So shi kanshi auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shi ne.
Yanzu ku riƙe wannan gaɓa, ta ce a kan me za ta yi aure ta je ta zama baiwa a gidan wani? To ku riƙe min. A kan me za ta yi aure ta je ta zama baiwa a gidan wani? Kuma ma aure ma ba ma mata yake benefiting ba.
Da zai ce ai biyayya kaza kaza, sai na ce karki tashi, baki saki motsa ba, in na ce karki fita baki saki fita ba, da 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 sauransu hakan nan. So tell me, me zai sa in dinga ɗokin wani tashi wai na je in dan in yi aure? Ba wani dalili da zai sa in ham shekara da shekaru kana gina kanka da sauransu, you have everything, and then kawai sai ka je Sai ka shiga gidan wani da ba ka ma sanin wa ma kake aura. Mutum ne zai zo maka sim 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 kamar mutumin kirki. Da zarar ya aure ka, ya ajiye ka a gida, ya koma ya zama dama can, zai fara nuna halayensa da sauransu. Wasu ma har da doke-doke da waye da sauransu. To akan me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi.
Yanzu kun ga ta nuna aure bai da wani amfani. Idan mace ta yi aure, ta mai da kanta baiwa, kuma za a ƙwace mata identity. To bari kuma ku ji ta a can wani guri.
Ai ku wa'azi kuke yi ko ku tarbiyya? Ta ina na gama da nawa tarbiyyar ne zan yi tarbiyyar 'ya'yan wasu?
To.
Tsakani da Allah dai.
Ni fa maganar nan fi sabilillahi.
Ka gane maganan gaskiya.
Eh.
Ni ma ban gama da nawa ba balle a ɗaura min responsibility ɗin.
Har yanzu kina buƙatar ke ma a saita ki.
Sosai ma kuwa.
Yawwa.
Ni kaina ma in saita kaina.
Yawwa.
Gagara na yake yi wani lokaci. To haka kawai sai
To alhamdulillah, kun ga nan da kanta ta tabbatar da ita ba ta da tarbiyya, babu wani da yake saita ta, ita ma ba ta iya saita kanta. Da kanta ta tabbatar da ita ballagaza ce. Shi kuma wannan saboda mahaukaciya ce, ai kana ganin abin da yake sukhriya ike mata, yana ingiza ta tana ta hauka da dabbanci. Ka kalli, ka nutsu ka kalle shi yadda yake mu'amalantar ta.
Sai a ɗaura min.
Da Allah ba.
To gaskiya ne mana. A'a, to tsakanin tana so ta bata mana tarbiyyar 'ya'yanmu, 'ya'yan wasu.
Na ga wanda ma To.
Tsakani da Allah dai.
Ni fa maganar nan fi sabilillahi.
Ka gane maganan gaskiya.
Eh.
Ni ma ban gama da na ba balle a ɗaura min responsibility ɗin.
Har yanzu kina buƙatar ke ma a saita ki.
Sosai ma kuwa.
Yawwa.
Ni kaina ma in saita kaina.
Yawwa.
Gagara na yake yi wani lokaci. To haka kawai sai a ɗaura min.
Da Allah ba.
To gaskiya ne mana. A'a, to tsakanin tana so ta bata mana tarbiyyar 'ya'yanmu.
Na ga wanda ma ya ce ma daga
Ba ma zan auri mai mata ba ma balle kuma sannan idan ma na yin.
To kaga ba mu ƙaraso inda nake so mu ƙarasa ba, amma nakan tsaya ne mana ribar ƙafa. Irin wa'annan matan, daga cikin abin da yake hana su aure kuma sai frustration ya dame su. Saboda suna ganin sa'anninsu da suka taso suna yara, wance ‘ya'yanta kaza, wance tana da ‘ya'ya kaza, wance tana gidan mijinta suna jin daɗin rayuwar aure, wance ‘ya'yanta ma sun fara ɗaukan nauyinta, ita kuma ba ta da ‘ya'ya kuma ba ta da aure, kuma in ta shiga cikin ‘yan uwanta mata ana goranta mata, a dangi ana goranta mata ba ta da aure, a gari ana goranta mata ba ta da aure, ‘yar yawon ta zubar ce, sai frustration ya dame su. To su kuma abin da ba sa ganewa, mace geji ne da ita, idan ta taso tana da set na mazan da za su aure ta. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, duk mazan da in ta ƙi ta aure, duk mazan da 'yan set ɗin su aure ta ne za su ƙare. Yanzu wa'anda za su taso su kuma da ƙannenta za su yi samartaka da 'yan matanci, su za su aura. In suka ɗaga ido suka kalle ta, za su ga wannan anti ce, bayan da za a yi su yi mata magana. Ita kuma tana ganin ta raina su, yara ne, ƙannenta ne, kuma ma talakawa ne. Wa'anda kuma take ɗaga ido ta kalla masu kuɗi da za su aure ta, shi kuma ba zai yiwu haka kawai da kuɗi na na zo zan siyi mota, ga wata an shekara da shekaru ana tasi da ita, wancan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita, ga wata ko ɓara ledar ta ba a yi ba, da kuɗi na ina gani na je na siyo waccan Wadda aka gama tasi da ita, wancan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita, na bar wannan mai leda. Saboda haka kowa da yake da kuɗi a hannunsa yake kallon gabansa, suke irin mazan da suke ganin su ya kamata su aure su, masu kuɗi, masu arziki, wa'anda suke da wani matsayi a cikin al'umma. In sun tashi aure suna neman yara ne 'yan mata nagartattu, kintsatsu da suka killace kansu, ba za su aure su ba. Shi kuma talaka wanda yake ganin ya rasa kuɗin da zai auri irin waccan budurwar, da zai samu ko wata kangarwa ce ya ɗauka kamar a gurin motar can, wanda talaka wanda shi yake da kuɗin siyan waccan tasin da aka gama, waccan motar da aka gama tasi da ita, wancan ya shiga, wancan ya fita, yana ganin tunda bai da kuɗin da zai siyi wannan wadda ko ɓare ledar ta ba a yi ba, zai lallaɓa ya siyi wannan. To kuma an ce ba za a siyar masa ba. Talaka wanda bai da komai, wanda lalatacce ne a gari, bai da wani matsayi a gari, bai da kaza a gari, shine zai iya haƙuri a taimaka juna. Ita kuma tana ganin bai isa ba. Wa'ancan kuma da take hari, su kuma suna ganin me za su yi da jakar gayu, me za su yi da tsohuwar tasi, wancan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita, me za su yi da fazil kam gidan mai, ya zuba wancan, wancan ya zuba wancan, me za su yi da shi? To saboda haka sai su ƙi auruwa. Yanzu ka kalli wannan, wai ita ce take zaune, banda lalatacciya ce, ba ta da tarbiyya, ba ta da ilimin addini, ba ta da ilimin boko, ya sunansa, ta ƙarar da rayuwarta a iskanci, ga ta ta tsufa, wai amma ita ce take cewa ba za ta auri mai aure ba. To kaga ko ba za ta yi aure ba, insha Allah ba za ta yi aure ba. To wannan damuwar take damun su, sai su yi ƙoƙarin ziga matan da suke gidan aure su ma su kaso nasu auren. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so su kuma ku zama 'yan iska lokacin da yadda su ma suke 'yan iska, sai ku zama ɗaya. To sai su ringa ziga matayen da suke yin zaman aure ko kuma masu shirin 'yan mata da su ludayinsu yake kan dawo za a aure su, suna ziga su su ma kar su aure saboda su zo su taru duk su zama abu ɗaya. To mu ci gaba da sauraron ta.
Na yin kenan nake magana. Tsaya mana, idan ma na yin shine nake so ma in gyara kaina.
Mai mata ba.
In ma na yin kenan, ba ma mai matan zan aura ba. Ka gane?
Ita mace ba a sakinta sakaka. Kin gane? Dole sai
To kaga a nan wajen shi ma wannan, shi yasa na ce ingiza ta suke suna hauka. Yanzu a nan wajen maganar da zai kawo magana ce wadda take rubuta a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah, amma ku lura da yadda za ta yi wa maganar hujumi.
Kana ɗan taro ta, taro ta.
Eh, da yake kaga tunda ai su matan babura ne ko motoci da za a ce ba a sakan su kawai saka hakan nan. Eh, da yake kaga tunda ai su matan babura ne ko motoci da za a ce ba a sakan su.
Sakaka. Kin gane?
Mai matan zan
Cewa yake yi, kin san ita mace ba a sakin ta sakaka. Bari mu ji.
Aura ba. Ka gane?
Ita mace ba a sakinta sakaka. Kin gane? Dole sai kana ɗan taro.